Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan mana bayani game da Butler ɗinmu. Wasu suna cewa kamar ya daina tara musu ko kuma yanzu baya aiki. To, in Allah ya yarda in ka bi ni a cikin bidiyon nan, zan maka bayani dalla-dalla meye dalilin da yasa ko baya tara maka ko abin da ya tara maka yayi kaɗan. Farko, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel ɗin, ka tabbata da ka yi subscribe, domin a wannan YouTube channel ɗin muna kawo applications da kuma website waɗanda suke biyan mutane a kyauta ba tare da an saka ko ₦5 ba. To, idan kuma ka ga wani abu a cikin bidiyon nan ko wani abu da ka gani a cikin channel ɗin nan wanda ya shige ma duhu, za ka iya rubuta min shi a cikin comment section. To, farko dai za ka ga kana nisa ne abin da yake tara maka yana ƙaruwa, amma kuma za ka ga yana daɗewa. Misali, a yanzu za ka ga ina, in ka kula za ka ga ina level 59. Ka gane? Ina level 59, amma a duk awa yana tara mini 1.06 million. To amma kuma duk ɗaya, duk misali level of duk level idan zan ƙara yana bayar da ₦70 ne, ko in ce ₦77 ne ko makamancin haka. To yanzu duk level idan zan ƙara, ina level 59, level na 59. To ka ga ina buƙatar coins miliyan 70 da wani abu. Ina tunanin ko dai miliyan 75 ko miliyan 77. Ka ga kenan zai ɗauke ni lokaci kenan. Yanzu ba wai tarawa ne baya yi ba. A'a, ƙara coins ɗin ne ya zamana sai ka tara shi yanzu da yawa tukuna sannan zai riƙa baka wancan coins ɗin da yawa. Misali, nan saman nan gurin gashi nan, na san kana ganin shi in Allah ya yarda. Gashi ina da guda miliyan 66, miliyan 66, wanda inda a ce farkon farawa ne, to in a ce ina da wannan coins miliyan 66, to kuɗi ne fa mai yawa. To amma kuma yanzu sakamakon na yi nisa sai kuɗin ya ragu. Ya zamana misali darajarsa ta ragu. In ka kula gashi a coins miliyan 66 gaba ɗaya abin da zan iya cirewa ₦1,200, ₦1,200. To ba wai daina aiki yayi ba, gaba ka yi ne, level ɗinka ne ya ƙaru. Ya zamana yanzu kana hourly production ɗinka ko kuma duk abin da kake samu na duk awa ɗaya yana raguwa. Yanzu ka ga duk awa ɗaya kana samun guda miliyan 1 wannan abun. Wanda kuma again bari mu je kuma idan misali mutum yana so ya ƙara samun shi apart from wannan farming ɗin. To nan ƙasa kamar abin da ake cewa wannan steel ɗin. Wannan steel ɗin in ka kula can sama, bari mu dawo baya. Can sama gashi nan 20 of 20. Wannan zai baka dama ne ka yi ɗibi na mutum 20. Kuma duk mutum ɗaya in ka ɗiba za a ƙara mashi a cikin balance ɗinka. Ka ga wannan ma hanya ce wacce za ta baka dama ya ƙara taruwa. Misali, bari mu taɓa na wannan Hajiya Badiya. In muka taɓa kamar haka, ya riga da ya ɗiba. Nan ma sai mu taɓa na wannan. Gashi nan in ka kula yana raguwa. In ka kula can sama, in ka kula wanda yake da 20 slash 20 yanzu ya koma 70 slash 20. Sabida haka sai ka ƙarar da wancan guda 20 ɗin. Sabida haka ka bi ni cikin bidiyon step by step, kar ka tsallake wani wajen. Sabida zan ƙara nuna maka wasu hanyoyin ma da za su ƙara account ɗinka girma wajen ƙara samu. To har sai na gama, yanzu mun saura guda mutum 10 za mu ɗibowa. Yauwa, sai ka ɗan jira kaɗan. Na kusa saura mutum shida. Mutum shida, bari mu lalubo mutum shida muna. Yanayin adadin friends ɗin da kake, adadin damar da zai baka. Wani za ka ga baya son yin adding ɗin mutane, sai ka ce za a ɗibi wani abu. Ko waye mutane in ka gansu ka yi adding ɗinsu, ka yi following ɗinsu. In ka kula za ka ga gashi yanzu ya koma 0/20. Idan na taɓa wannan zai ce maka ba zai ba. Sakamakon ba ni da wannan energy ɗin na wannan energy ɗin. To idan na koma, in ka kula daga 20/20 yanzu ya koma 0/20. Idan na taɓa shi kamar haka, zan iya taɓa claim free ko kuma free ɗin nan. Ba zai ba, sai dai na siya. To ta nan ɓangaren kenan. Misali, idan ka dawo nan ɓangaren family, akwai family task da ake. In ka kula Waɗanda suke yi suna yi, waɗanda ba sa yi ba sa yi. Wannan family ɗin da kake gani, Nura Farm, a cikin description ɗin bidiyon nan da akwai shi, za ka iya shiga ka yi join ko in ce ka yi following. In ka yi following, da akwai tasks da ake yi. In ka shiga family ɗin kamar haka a cikin app ɗin ka nan ɗin inda aka ce task, sai ka taɓa task. Ba wai kawai don ka yi task ɗin za ka bar shi ba ne, za ka fita daga app ɗin ne ka dawo. Zai baka damar receive. In ka taɓa receive kamar haka, zai yi wannan alamar. Da ka taɓa shi ya yi wannan alamar, to alama ce na cewa ka karɓa, sai dai kuma wani task ɗin. Wannan kamar wannan duk group ɗin da na shiga, ko wannan group ɗin ko na ma nawaye, zai bani dama in taɓa, zai bani wa'annan abubuwan. Ka gani, ga wannan guda 10, wannan guda 10, wannan guda 500 kenan, ko in ce 5,900. Sannan kuma minti 30 a cikin wannan group ɗin. Misali in na taɓa haka, kai tsaye group ɗin ne zai buɗe. Bari ka ga group ɗin. Ka gani? Idan kana so ka fita gaba ɗaya, sai ka dubi can sama. Ba lallai wani lokacin na ga yana ɗauki sama, sai ka taɓa can sama, sai ka taɓa exit. To ka ga ka fita gaba ɗaya. Ka fita daga cikin group ɗin, za ka ci gaba da al'amuranka. Idan kuma ka ga dama, za ka iya shiga cikin group ɗin ka bar ta ta abinta zuwa minti 30 ɗinka, ka gama abin da za ka yi. Misali sai kuma release update. In ka shiga release update kamar haka, kaga hotunan da nake ɗorawa, wani hotona ne, wani kuma ba ni ba ne. Sai ka taɓa wannan plus button ɗin, wannan alamar. In ka shiga, zai iya baka dama ka ɗau hoto. Ka gane? A yanzu haka nan ya bani kyamara, zai iya baka dama nan ka shiga wajen upload, zai kai ka cikin kyamararka. Misali ni bari in ɗau hoton duhun. In na ɗau hoton duhu, sai in taɓa nan gurin inda aka ce publish kamar haka. Yauwa, in ka ɗauka, ka ga yanzu mun yi publishing ɗin wannan. Idan muka fita, ka gani, idan na fita daga app ɗin na dawo, zai nuna min receive. Da na taɓa receive zai yi duhu kamar haka, ko in ce haske haske za a ce, zai dai dishashe kamar haka. Ka ga alamar cewa shi wannan na yi shi amma ban yi wannan na yi. Yanzu da zan fita daga app ɗin in dawo, za ga shi ma ya nuna min kamar haka, sai in taɓa shi. In na taɓa shi, in yi min kamar haka, to za a bani wa'innan abubuwan wanda shi ne yake ƙarawa account ya ci gaba da girma. Za ga wasu suna level kaza, level kaza da kuma upgrading. In dai kai upgrading ɗin level, duk level idan kai upgrading, za a ƙara maka wa'innan guda 10, guda 10, guda 100, guda 5,900. Sai kuma wannan shi ma in ka shiga cikin group ɗin, in ka ga mutum yana magana, sai ka taɓa shi ka yi following ɗin shi. Idan ka yi following ɗin mutum ba wani abu ba ne, wasu ba sa son yin following ɗin mutum. Shi ma wannan sai ka bi cikin group ɗin, sai ka samu wani ka yi following ɗinsa. Misali ko ba a group ɗin ba, in ka zo haka a group, in ka taɓa nan inda aka ce members, misali ga wannan Faruk, Umar Faruk yana online, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, idan baka yi following ɗin shi ba, a nan kawai za a nuna maka add a playmate. Kawai kai tsaye da ka taɓa, zai baka dama ka yi adding ɗin shi a matsayin playmate. To in ka fita ka dawo, zai baka dama ka ƙara claiming ɗin wancan abu. Bari mu duba ga wata za ta iya yiwuwa ita ma dai mun yi following ɗin juna. Wannan duk mun yi following ɗin juna. To haka za ka yi, sai ka bi ka ga wanda baka yi following ɗin shi ba, sai ka yi adding ɗin shi. In ka yi adding ɗin shi, ba wani abu ba ne ba dan ka yi adding ɗin mutum. Wasu ba sa son yin adding ɗin mutum. Da an ce adding ɗin wane, sai su ga kamar za a ɗauke musu nasu ne. To kawai in ka yi adding ɗin mutum normal ne, ba wani abu ne mai wahala ba. In ka kula, gashi dai daga ɗan farawa ta na yi adding ɗin mutum ko na yi following ɗin mutum 290. Kuma duk rana yana ba da dama ne a yi following ɗin mutum biyar. To kaga kuwa na yi ƙoƙari. To wannan dai shi ne. In Allah ya yarda a next video za mu ƙara yin bayani game da wani abun da ya shige wa mutane duhu. Duk wani abu da ya shige ma duhu, sai ku ci gaba da rubuta shi a comment section. Allah ya yarda zan ci gaba da zaƙulo shi da yin bayaninsa dalla dalla. Na gode, sai anjima.